Muna tare da mai girma gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban gwamnonin Najeriya. A ranka ya ga kun halarci wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, shin wani tasiri wannan taro zai yi ga jihohinku da ma ƙasa baki ɗaya?
Kamar da kasa, wannan taro na duniya ne gabaki ɗaya, kuma shekara 71, wannan shine karo na 71 ana wannan taron. Kamar duk mahalarta taron na duniya, shugabanni suke ba da jawabai. Babban makasudin wannan taro, kamar yadda ka sani, shine ya bayyana halayya da nahiya ko ƙasa take ciki domin a haɗa kai a gani za a yi a tsamo nahiya ko ƙasa daga ainihin damuwa da suka ciki. Shugabanni suna haɗuwa a mataki daban-daban. Kamar jiya tun da muka zo, bayan an yi tantaunawa akan kwamitin da shahi 'yan gudun hijira da kuma 'yan sansanin tudun mun tsira, haka shugaban ƙasa ya tantauna da takwarorin shi guda biyu na South Africa da kuma na Senegal. Yau ma da aka je wurin wannan taron na rana ta biyu, inda aka yi inda za a tattauna muhawara, bayan ana cikin jawabai, shugaban ƙasa ya je ya tattauna da takwaransa na Faransa, kuma ya tattauna da takwaransa na America. Gobe ma za a ci gaba da irin waɗannan tattauna tsakanin 'yan kasuwar ƙasar nan ta America da kuma 'yan kasuwar Najeriya, wanda tuni manya-manyan 'yan kasuwa daga Najeriya sun iso, su Aliko da abin da ya kama da su Tony Elumelu duka suna nan, duk manyan jigon kasuwanci suna nan. Wannan taron babban muhimmancin shine sanin menene damuwar ƙasa, sannan kuma ya za a yi a haɗa kai domin a gan cewa, domin kamar yadda suka ta bayanai cewa idan wata ƙasa tana da matsala, to ba in ka matsa gaba za ta shahi nahiyar ta fito, idan ta shahi nahiyar ta fito za ta shahi duniya gaba ki ɗaya. Saboda haka suna iya kai su domin su tattauna a gane hanyoyi, musamman kowannen su mahi yawan suka ba da jawabai sun yadda da halayya, musamman shugaba Obama ya bayyana cewa halayyar da tattalin arziki yake ciki a yanzu da talauci da damuwa, shugabannin suka haɗu a nan suna da hanya ɗari ba ɗaya da suka iya tsamo duniya daga cikin abin da ke ciki, tun daga kama talauci da yaƙe-yaƙen da aka yi da faɗace-faɗace da aka yi. Ya yi bayani akan nasarorin da gwamnatinsa da kuma Amerika da kuma ita wannan majalisar ta ci taro ta haujin wannan tarika.
To ya gwamnatin jihar Zamfara za ta amfana da wannan? Ga ka zo, sannan kuma ka yi bayanin abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya ya yi.
Idan Najeriya ta amfana gaba ki ɗaya, jihar Zamfara baka cire ta ba, don jihar Zamfara idan ka cire ta ba Najeriya. Ƙarƙashin ƙasashen da suka haɗu suka yi Najeriya shine jihohi 36 haɗi da Abuja. Idan Najeriya gabaki ɗaya ta amfana, shugaban ƙasa ya samu riba a cikin wannan, Najeriya zai kai ta. Idan an kai ta Najeriya, ba ko shakka, ko kai tsaye ko kai kaice, sai Zamfara ta amfana.
To bari mu dan shiga dan jiha ka dan tambaya ɗaya zuwa biyu. Ya harkokin tsaro yake a jihar ka, musamman abin da ya shafi daga Ɗan Sadau zuwa har zuwa Bage Gadai? A wani abu na karanta an ce har yanzu masu shatan shanu suna kusan a ce kamar suna cin karensu ba baka. Shin haka ne? In ba haka ba ne, me ke ne?
Sha'anin tsaro matsala ce ta duniya gabaki ɗaya. Kowane ku tsuntsu yana kukan inda ya fito. Nan Amerika ka san suna fama da nasu matsalar rashin tsaro, Faransa haka, Jamus haka, da duk sauran ƙasashen duniya, Suriya, Yaman, Saudi Arabia da sauran ƙasashen duniya. Kowace nahiya da kowace ƙasa tana fama da tata matsala irin ta rashin tsaro. Rashin tsaro ba wani ne ke haɗawa ya ce a zo a rashin tsaro ba, a al'umma ce ke haɗuwa wuri guda, ko da sunan addini ko da sunan son kai, a zo a yi aikin ta'addanci, aika aika. Su kuma gwamnatoci ba su taɓa rungume hannuwansu ba ganin ana aika aika su yi shiru, face sai sun tashi sun iyayensu. Wanda shigo wannan gwamnati, su mazauna waɗannan yankuna sun san cewa an haƙata cimma ruwa fiye da inda aka fito. Saboda haka muna nan muna iya kai ma matsayin gwamnati, muna nan muna iya kai mu ganin cewa in Allah yarda wannan damuwa da ta dame mu, ta dame al'umma, ta zamo ainihin wato abin nan tarihi a nan gaba. Kuma insha Allahu shugaba Buhari kamar yadda ya zo, su mutanen ƙasa sun sani tun da aka yi shugabancin Najeriya ba taɓa samun wani shugaban da tattaki zuwa yankin su ba, ko da nihin tsaro ko da nihin cigaba ko da nihin wani al'amari banda Janar Buhari. Saboda haka ya nuna ya damu da abin da ake yi, kuma in Allah ya yarda wannan al'amarin zai kawo ƙarshe nan ba da lokaci ba jima ba, insha Allah.
To mai girma gwamnan Zamfara, bakin gwargwadon hali na samu zarafin zantawa da mutanen cikin jihar Zamfara, musamman da ke cikin Gusau, sun yaba da ayyukan da kai a cikin birnin Gusau. Me za ka ce game da ƙananan karkara, ayyukan ci?
Ta yi in ka la'akari da al'amuran da suka shafi a cikin garin Gusau, kamar 1 bisa 3 ne. Yanzu misali in ka ce karkara, idan ka auna lokacin da Allah ya kawo na matsayin gwamna, ina ganin kila in ba da hanyar ta wuce Talata Mafara zuwa Huntuwa ba, Zuwa Sokoto, babu wata hanya wadda ingantatta ta gwamnatin tarayya wadda mutanen ƙauyukan nan suna fitowa su iso babban birnin su cikin jin daɗi da farin ciki. Face sai an samu damuwa, ko taya ta fashe, ko ka samu ƙura, in ka zo ka tsaya ka wanke jikinka sannan ka shigo babban birnin jiha. Amma alhamdulillah, yau zuwa yanzu na san cewa ga cikin ayyukan karkara, duk da ayyuka ne wanda suka shafi gwamnatin tarayya, Allah ya taimake ni da ƙudura ta bisa ga alƙawarin da ni ma al'ummar jihar Zamfara, daga ainihin Mayanci har ka ta san Magumi, har ka je ainihin Gada Zaima, ka yi iyaka da Ɗan Tafki, hanyar boda da Sokoto, wannan ya zama wani abu daban na tarihi. Haka kuma idan ka taso daga ainihin wato Gusau zuwa Kasuwar Daji ka je Jibiya, shi ma ya zama tarihi. Yanzu inda nake da zuci, in Allah yarda, shine daga Ƙauran Namoda zuwa Birnin Magaji zuwa Daura, in Allah yarda, wanda ina ganin ita ɗaya babban hanyar karkara wadda take haɗa wata ƙaramar hukuma da wata wadda ba inganta ba, kuma wadda in Allah yarda za a inganta. Sauran hanyoyi ma waɗanda ba wannan ba inganta. Abin da shashi a asibitoci da makarantu duka Allah ba mu iko, gwargwaro abin da Allah ba mu iko, kuma in Allah yarda za mu ci gaba inda Allah ya kawo wa'adin lokacin mu kuma su ci gaba.
Gwamna, ba zan kammala wannan tattaunawa da kai ba sai na taɓo maka batun kuɗin jarabawa NECO. Wani lokaci can na karanta jihohi 13, ciki har da jihar ka, su ne ba su biya kuɗin wannan jarabawan ba. Me ake ciki yanzu akan wannan batu?
Akwai badakala da yawa a ciki wanda su iyayen yara ya kamata su fahimta abin da ake ciki. Abin da ke faruwa a cikin ma'aikatar ilimi, duk da an samu kwamishina yanzu mai hazaƙa, yana ƙoƙarin ganin cewa an tantance wannan al'amarin kuma an kawar da wannan damuwar da ake ciki. Ɗaliban da ake zubawa a cikin sha'anin biyan jaraba, saboda gwamnati ke biya kai tsaye, Allah ne ya adadi da su. Sannan kuma mu misali, shekarar da na zo na ishe ranko na shekarar 2096 da tara, 2010 da 2011 ma, shekara 3 ba a biya ba. Amma duka duka ina jin abin da na tara miliyan 480, kuma Allah ya sa na biya. To amma an kawo man na shekara ta mai biyowa ta baya miliyan 481, ya za a iya da shi? Idan shekara 3 ya zama miliyan 480, to sannan kuma shekara ya zama shekara 480, kaga akwai to shekara ma ta biyo da ta biyo ta wajen miliyan 800 aka kawo. So kaga duk da kuɗin wani na ganin cewa ba nawa ba ne, amma nawa ne, domin ni Allah ba alhaki in kula da su kuma a yi yadda ya kamata, domin ni Allah zai tambaya ya aka yi, me ya faru. Saboda haka dole in kula da abin da ya faru, inda aka fito da inda ake da inda za a je. Wannan shi ya kawo tsaiko, amma in Allah ya yarda ana na ana ƙoƙarin shaka wannan matsalar da kuma ɗaukar wasu matakai na ganin cewa ba a koma shiga cikin irin wannan halin ba. Kuma alhamdulillah, zuwa yanzu ina kyau da zaton cewa duka jarbobin an bayar, illa muna nan muna ƙoƙarin mu daidaita tsakaninmu da ainihin hukumar ita yin jaraba ta ƙasa ta Afirka ta Yamma da kuma NECO, insha Allahu.
To da ƙarshe, masu saurare ba za su yafe mani ba idan ban ma wannan tambaya ba. Wani lokaci nan ba da jimawa ba an ta sa'insa tsakaninka da 'yan majalisa, abu ya zama labarin da ake ta cece kuce cikin gari cewa ka ma sa a kama wasu daga cikinsu. Shin wai menene gaskiyan al'amarin, a gurguje, a taƙaice?
Ake shedan ne wannan magana a kama wani, ko in ce ai wannan ai shekarar mu 5 ana yi kuma ba taɓa samun irin wannan matsalan ba. Amma dai kamar da suka yadda, ni ma na yadda, shedan ya shiga, kuma ake sha'anin demokarasi ne, za a yadda, za a ƙi yadda, za a daidaita, za a yi aiki, za a tafi tare, za tsakanin harshe da haƙuri ma za a ka samu ya tangarɗa. To balantana tsakanin mutanen da an nesa, shedan yana aiki, kuma shi shedan ba rago ba ne. Saboda haka amma dai shedan ɗin da ya zo, Allah ya taimaka an kore shi, kuma aiki ya ci gaba kuma zai ci gaba insha Allah.